Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka da yardar Allah. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure, idan kina da miji, kina so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki. To albishirinki, ga sirrin mallake miji, ga laƙani na mallakar miji da yardar Allah. Saboda wata matar auren za ka ga tana da miji, mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma sai ka ga baya kyautata wa matarsa, baya kula da matarsa, baya ɗaukan ɗawainiyoyin matarsa. Idan kin tambaye shi abu baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki. Alhali kuma mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samu, amma kuma baya kyautata miki. To in har kina so ki mallake shi saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so, kina so dukkan abin da kika tambaye shi ɗauka ya baki, to ki amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mijin yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. A dukkan mace matar aure, idan kina da miji amma kuma mijin naki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki, idan kin tambaye shi abu baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki. To in har kina so ki mallake shi saboda ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so, ko kuma kina so dukkan abin da kika tambaye shi ya baki ba tare da wani gardama ba, dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba, ko kuma kina so ko baki tambaye shi ba ma shi da kansa ma ya riƙa ɗauka yana baki, to ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabi ne na mallakar miji da yardar Allah. Mace matar aure, in dai kina da miji amma kuma mijin naki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki, idan kin tambaye shi abu ya hana ki, dukkan abin da kika nema a wajensa ya ƙi baki, alhali kuma yana da shi. To in har kina so ya riƙa sakar miki hannu, in har kina so ya buɗe miki bakin aljihu, in har kina so mijinki ya zama a tafin hannunki, to ki amfani da wannan sirrin. Za ki mallake shi, dukkan abin da kika tambaye shi zai baki ba tare da wani gardama ba. Dukkan abin da kika nema a wajensa zai ɗauka zai baki nan da nan da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar miji da yardar Allah. Wata macen kuma za ka ga a yawan faɗa take da mijinta. Faɗan yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na gata daban. Wata kuma sai ka ga mijin nata saboda ya ƙara aure ne sai ya karkata kan amarya ya watsar da uwar gidan. To har kina so ki mallake shi don hankalinsa ya dawo gare ki, to ki amfani da wannan sirri. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine ana yin sa ne da daddare, ana yin sa ne da daddare. Idan mace matar aure kina so za ki yi shi domin ki mallake mijinki, to idan ƙarfe 1 dare ya yi, to sai ki tashi sai ki alwala. Bayan kin tashi kin yi alwalan nan, to za ki zo za ki yi sallar nafila ne raka'a huɗu. Yau za ki yi sallar nafila raka'a huɗu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha sai ki karanta Alam Nashrah. Raka'a ta biyu za ki karanta Fatiha sai ki karanta Inna Anzalnahu. Bayan kin yi tahiyya kin yi sallama, sai ki sake tashi ki sake yin raka'a biyu. Za ki karanta Fatiha sai ki karanta Iza Ja'a.
Sai ki a raka'a ta biyu kuma za ki karanta Fatiha, ki karanta Ƙul huwallahu. To bayan kin yi sallama sai ki yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan kin faɗa to sai ki ƙudurta niyya. Sai ki faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin la yastakhlifannahum da niyyar Allah mijina wane Allah ka mallaka min shi. Allah ka sa mijin nan na ya zama a tafin hannuna. Allah ka sa dukkan abin da na tambaye shi, dukkan abin da na nema a wajensa, ka sa ya bani ba tare da wani gardama ba. To haka za ki faɗa. In kuma yawan faɗa kuke za ki faɗa da niyyar Allah ya daidaita tsakanin ki da shi. In kuma dan ya yi aure ne ya watsar da ke za ki da niyyar Allah ya dawo da hankalinsa kanki. To sai ki wuridin la yastakhlifannahum ɗin ana yin sa ne 900. Yauwa to idan kin yi 300 sai ki karanta suratu Yasin ƙafa uku. Idan kin sake yin 300 sai ki karanta Yasin ƙafa uku. Idan kin sake yin 300 sai ki karanta Yasin ƙafa uku. Ma'ana ana yin wuridin la yastakhlifannahum ɗin 900 ake yin sa amma duk 300 sai an karanta suratu Yasin ƙafa uku. To ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya sai ki zo sai ki yanka sai ki gasa sai ki rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirri in dai kin yi shi akan mijinki za ki sha mamaki. Za ki ga yanda mijinki zai riƙa kyautata miki, za ki ga yanda zai riƙa yi miki kyaututtuka. Kuma dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa zai baki ba tare da wani gardama ba in sha Allah.